Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miwasmiti. Ma'ana na yi nadama na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai wacce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari Aisha Maina Waziri. Ta sadaukar da shi ga mahaifan aminiyarta wato Sa'adatu Abubakar Alta Ɗanbatta. Allah ya ji ƙansu ya musu gafara da dukkanin 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Cikin mamaki ta kalli inda ta ɗan janye. Jini ne a gaba ɗaya a wurin, lokaci ɗaya ta gano halin da 'yar tata ke ciki. Cikin ɓacin rai ta ce yanzu fi sabilillahi wannan wani irin rashin imani ne da tausayi. Komawa ta yi ta kama ta, ta jinginar da ita jikin gadon. Towel ta ɗauko mata cikin tausaya mata, Allah sarki Ummi har da ƙwallarta. Dan ta tausaya mata sosai. Miƙa mata ta yi ta shige toilet ta haɗa mata ruwan zafi ta fito. Ta tallafe ta suka shiga, ita ta taimaka mata ta gasa mata jikinta. Sannan ta yi wanka. Suna fita ta taimaka mata ta zura mata dogon riga ta ce ta haɗa mata. Tea ta haɗa mata ta kawo mata bayan ta yi sallah. Kuma duk abin da take idonta a rufe yake sai ƙwalla da ke bin gefen idonta. Sai ɗan ƙara dai ta ce Ummi ba zan iya ba. Ba zan iya yin komai ba. Ummi ƙafafuna. Cikin rarrashi ta ce ki sha tea Aisha, za mu tafi asibiti kin ji ko? Da ƙyar ta sha tea ɗin kurɓa uku ta ce amai take ji. Ummi kam duk ta ji tsoron yadda take rawar sanyi. Usman ta kira ya zo ya kai su asibiti. Bayan sun gama shiryawa Sadiya ta kuma kira su zo su tafi tare. Su biyu suka tallafe ta suka fito da ita a falon. Suka ci karo da Usman. Cikin tsoro da tausayi ya matso ta yana sista, me ya same ki Ummi? Mene ya same ta? Cikin ɗan ɓadda abin Sadiya ta ce ba komai, jiri ne ke damunta. Shi ko Yusuf sai yanzu jiri ya ɗan sauka. Sai dai zazzaɓi kam na nan daram ga ciwo. Miƙewa ya da ƙyar ya shirya cikin riga da wando. Farare tas. Turare kawai ya ɗan fesa ya nufi fat ɗin Ummi cikin dauriya don kanshi kamar zai dare. A daidai lokacin da ya shiga a lokacin Aisha da ke hannun Ummi ta yi lu da jiki ta saki jikin Ummi gaba ɗaya suka nemi faɗuwa. A tsorace Ummi ta riƙo ta tana jijjiga ta. Tana Aisha, Aisha buɗe idonki. Shi ko da sauri ya ƙarasa gunsu. Cikin sunkuyar da kai a ƙwayar ido a ɓoye ya tallafo ta jikin shi. A hankali Ummi ta zame ta matsa gefe, shi ko cikin sanyi yake kiranta Aish. Amma ina sai ƙara sakewa ta yi a jikin shi. Lokaci ɗaya ta yi lu da ido. A tsorace Usman ya ce Hamma Yusuf ta suma fa, suma ta yi. Ummi ma matso ta yi cikin tsoro tana Aisha buɗe idonki. Duk sun ruɗe. Shi ko Yusuf cikin fargaba ya ƙara tallafo ta ya rankwafo. Ya zauna gami da jingina da jikin kujera. Hannun shi ya sa ya tallafo kanta cikin kula ya ringa ɗan juya kanta yana Aish ki buɗe idonki. Ki tashi kar ki yi min haka. I'm so sorry my habibti. Sadiya ce ta ɗebo ruwa da sauri ta zo tana gashi Yusuf ka yayyafa mata. Ummi kuwa hassala ta yi tana ai rashin imani ne wannan da ƙarfin hali. Ka ba mu yarinya mu tafi asibiti ka tsaya sakarci. Sarai ya san Ummi haushinsa take ji shi ya sa cikin ɓoye idon shi ya sunkuyo bakin shi. Ya manna kan hancinta. Ya ringa ba ta numfashinsa har zuwa ɗan wani lokaci. A hankali ta ɗan yunƙuro cikin ɗan tari da kuka tana wayyo Hamma Yusuf don Allah ka yi haƙuri na tuba. Ita kan Ummi juyawa ta yi ta fita. Shi ko Usman ganin kallon da Yusuf ya mai ya sa shi fita yana ni ba ruwana bare a harare ni. Cikin sanyi ya ƙara manna ta jikin shi gami da ƙara jingina da kujera. Cikin sanyi ya ce Anty Sadiya a ɗan haɗa min ruwan zafi. To ta ce gami da juyawa ta yi kicin. Ita ko Aisha kai ta ɗago murya na rawa ta ce don Allah Hamma Yusuf ka yi haƙuri. Hannun shi ya sa cikin taushi ya share mata ƙwalla. Cikin ajiyar zuciya ya manna bakin shi. Cikin rigarta ya ringa shafa cikinta yana sauke ajiyar zuciya.
Bakin shi ya manna kan kunnenta cikin sanyin murya ya ce, "Aisha, ki yi shiru kin ji? Na bar ki, ba zan kuma abin da zai cutar da ke ba kin ji? Ki yi haƙuri kin ji my dear sister." Shiru ta cikin jin kunyar shi ta manna kanta kan ƙirjin shi. Hannu ya sa ya rungumo ta da kyau ya jingina jikin kujera. Ajiyar zuciya ya ringa saukewa, ido ya lumshe cikin manna mata kiss a goshinta. Can kuma ido ya ɗan buɗe cikin yamutsa fuska jin shigowar su Adam da Ahmad. Dan sam bai san abin da zai takura mishi Amritar shi. Adam ne ya ɗan kalle shi a fakaice ya kuma juyawa ya kalli Ahmad da ido. Ya nuna wa Ahmad Aisha da ke lafa cikin ƙirjin Yusuf ɗin. Ya taɓe baki. Ya miƙa wa Ahmad hannu suka tafa suka ɗan kwashe da dariya. Adam ya ce, "Yusuf, me ke damun ku?" Cikin harara ya ce, "Ciwon so ke mana daɗi." Ahmad ne ya ce, "To fa, wato ciwon so ke muku daɗi." Sai suka kuma dariya. Kai ya juyo cikin kallon Ahmad a nutse yana biyaye har da kai, wato wannan yaya na zauren ya koya ma sa ido. Dariya Ahmad ya cikin salonsa na sanyin rayuwa da yanayi ya ce, "A'a biyaye, ban ce komai ba. Fata na a sha ciwon so lafiya." Haka dai suka ta yi wa juna tsiya. Can Maryam da Usman da su Rabi'u suka shigo a tare. Gaba ɗaya kallon mamaki suka tsaya yi wa Yusuf. Rabi'u ya kalle shi a fakaice gudun masifa. Ya kuma ya fito Usman ya ɗaga mai gira, ai kuwa suka kasa tsare mamakinsu. Rabi'u ne ɗan neman magana. Ya kalli inda suke cikin ɗaga murya ya ce, "Ke Aisha, tashi ki bani phone ɗina." Usman ko dariya ce ta kuɓuce mai. Shi ko Oga Yusuf kai ya ɗago fuska a murtuke ya watsa musu mugun kallo. Tuni Usman kam ya fice, shi ko Rabi'u matsawa ya ɗan yi cikin haɗa fuska ya ce, "Ni phone ɗina za ta bani, zan tafi school ne." Ba za ta bayar ba, ya ba shi amsa a kufule. Juyawa ya fita cikin ƙunƙuni. Haka ya maƙale ta a falon ko a jikin shi. In Ummi ta zo wucewa sai ya kau da kanshi. Har dai zuwa ɗan wani lokaci bacci ya ɗebe shi. Ganin haka su Ahmad suka fice suna dariya. Suna bacci ne ta shigo ta same su rungume da juna. Kallon su ta cikin dariya ta wuce kicin gun Ummi. Cikin fara'a ta ce, "Ummi, yau kuma baccin a falon ki za a yi shi kenan." Taɓe fuska ta cikin takaici ta ce, "Yaro sam baya jin kunyar mutane. Ya zo ya tare min a falo. Bayan ya yi wa yarinya mugunta sannan ya tsare kar a kai ta asibiti." Dariya ne ta cikin sanyi ta ce, "Ki ba wa yaro matarsa su yi komawarsu. Can su gama maƙale juna ba ki gan su ba bare ki ce rashin kunya ce." Ita ma dariya ta ɗan yi suka ci gaba da aikin. Ba su farka ba sai da suka yi baccin 2 hours sannan Aisha ta ɗan juya. Cikin sauri shi ma ya buɗe ido, da sauri ya tallafe ta. Ya tallafo fuskarta ya tsira mata ido cikin ido, murya a narke ya ce, "I love you Amrita. Ki yi haƙuri. Ban son wahal da ke. Na kasa control ɗin kaina ne." Baki ta ɗan tura cikin kau da kai, ƙara manne ta ya ɗaura bakin shi kan kunnenta. Cikin shauƙi ya ce, "Ki yi haƙuri, ki yafe wa Hamma Yusuf ɗinki." Kafaɗa ta maƙale alamar a'a, ƙara manne ƙirjin shi ya kan nata cikin raɗa ya ce, "Ba fa laifina ba ne, laifinki ne." Kai ya ɗago cikin alamun tabbatarwa ta kalle shi, gira ya ɗaga mata gami da cewa, "Eh, laifinki ne. Dan ke kika gigita ni, kika haukata ni, ke kika jiyar da ni abin da ban taɓa ji ba. Ke ɗin ta daban ce. Ke dole ne in kasa sarrafa kaina don ke ɗin ta daban ce." Ƙara goga jikinta ya yi a cikin sanyin jiki ya ce, "Aisha, kina da daɗin da ba zan iya zama da ƙishinki ba, please kar ki yi nesa da ni." Cikin ajiyar zuciya ya lumshe ido ya ce, "Wallahi a duniya bayan Ƙur'ani ba abin da nake begen riƙewa kamar jikinki. Ina jin sanyi a raina, a rayuwata da ruhina. Wallahi wani iri nake ji. Bakina ne yake yi min nauyi." Ya ƙarasa magana yana ƙoƙarin tura kanshi a jikinta, da sauri ta tallafo kanshi. Ido cike da ƙwalla ta ce, "Please Hamma Yusuf, na tuba, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba zan iya ba. Ciwo jikina." Kai ya karyar kamar marigayin zakara. Cikin sakewar jiki ya ce, "Sai an jima na so ko?" Kai ta sunkuyar cikin yunƙurin miƙewa sai kuma ta saki. Sai ta saki ɗan ƙara, da sauri ya miƙe kama ta yi cikin rawar jiki yana, "Oh sorry Amrita. Hamma Yusuf ɗin nan bai kyauta ba." Sunkuce ta yi sai ɗakin Ummi, kan gado ya dire ta. Kiss ya manna mata a goshi. Cikin juya ido ya ce, "Wallahi zan yi missing ɗinki."
Don Allah ki zo ki kwana da mijinki. Ki ji ɗumina in ji ɗuminki. To kawai ta ce mai don ta rabu da shi. Cikin salon sha'awa ya ce ki rinƙa shiga ruwan zafi akai-akai, bari yanzu na kawo miki magani. To ta kuma ce mai duk idonta a rufe don kunyar shi da tsoron shi take ji. Har ya juya zai fita ya kuma dawowa hannun shi ya tura cikin rigarta. Ihu ta saki ya sauke ajiyar zuciya ya fita. Ya sauke ajiyar zuciya ya fita yana cewa ki matso da wayarki kin ji Nurul Hayati ɗina. Kai kawai ta gyaɗa mai. Don gaskiya salon Hamma Yusuf salo ne mai tsadar gaske. Yana fita ya haɗo mata magunguna da take away. Ga wasu kaji gasassu sai ƙamshi suke, sai madara mai sanyi. Da lodin inibi da su apple mai sanyin gaske. Sai wasu ƙattun jakunkuna ya cika su tab da English wears da sleeping dress masu taushi da santsi da sulɓi. Sai sweet lace da atamfofi masu kyawun gaske. Sai 'yan kunne da sarƙa da abin hannu da zobe na zinare sai sheƙi da ƙyalli suke yi. Ga key ɗin dalleliyar motarta mai tsadar gaske. Turaruka kuwa ba a magana duk ya haɗe su. A falo ya samu Anty Sadiya cikin ɗan fara'a ta karɓi kayayyakin ta shishigar. Tana Yusuf wannan kaya haka na mene ne? Fuska a sunkuye ya ce, Anty na Aisha ne, ta yi bacci ne? I ta ce mai, tana mai zuba wa kayayyakin ido shi kuwa ɗakin ya shige ya ɗan shafo fuskarta cikin sanyi ya tallafo ta. Magunguna ya ɗan tura mata a baki ya kalli gorar faro ya bata. Duk abin da yake yi tana ji. Sai ta ƙara lumshe ido yana gamawa ya gyara mata blanket ɗin. Ya fice cikin kewarta. A ɗakin shi wanka ya zo ya kwanta sai murmushi yake yana alhamdulillah. Sam bacci ya kasa ɗaukarsa ba abin da yake tunawa sai daren jiya. Haka ya yi ta juyi sam ya kasa samun nutsuwa. Dole ya jawo phone ɗin shi ya ringa kira ba ta ɗaga ba. Ga shi baya son ya je kar a ga zalamarsa. Wurin text ya shiga a rayuwar shi bai taɓa ɗaɗara kanshi ba shi da lokaci ya yi wasu kalamai wai so ya tura wa kowa ba. Amma ga shi yau ya zauce sai zantuka yake zubawa. Da ƙyar dai ya samu bacci ɓarawo ya sace shi. Su kuwa a falon Ummi gaba ɗaya sun cika da mamaki. Irin yadda Hamma Yusuf ya tsaya da kanshi ya tarkato wa Aisha irin waɗannan abubuwan da yake faɗan shi ya fi ƙarfin ya salance a gurin mace. Rabi'u kuwa tsakanin shi da Allah yake faɗa yana wallahi ni ma dole ne fa. Dole ma kawai a samar min moto. In ba haka ba a yi bala'i. Haka kawai a ce Aisha ma na jan motar ta, ni ina zare ido. Ga Usman dai ya Ahmad ya bashi. Abdul kuwa baba ya saya mai wato ni kam soko ko. Dariya sosai suka ringa yi wa Rabi'u, Usman ko cewa ya yi sun yi canjin moto. Ita ko Aisha sai bin su da ido take yi, sai da Ummi ta zo ta kore su tukun. Sai da Ummi ta zo ta kore su sannan ta samu ta yi bacci. Anty Sadiya kuwa ta dage sai haɗa mata kayan gyara take yi. Kashegari da sassafe Yusuf ya zo a falon ya samu Ummi. Bayan ya gaida ta ya miƙe ya nufi cikin ɗakin. Da sauri cikin haɗa fuska Ummi ta dakatar da shi cikin cewa kai dawo nan ina za ka je? Wai shin kai ba ka da tausayi ne? Na ce ma tana bacci. Ta da ita za ka yi kenan? Kai ya jinjina alamar a'a fuska a haɗe ta ce to wallahi ka kiyaye ni. Kar na ƙara ganin ƙafarka a nan. Ka bar ta ta ji da cutarta. Kana ji ko? A ɗan tsorace ya ce to Ummi dama magani zan ba ta. Kuma wai zan duba ta ne. Taɓe baki ta cikin yatsuna ta ce ga shi ni ban iya ba da maganin ba ko? A'a ya ce cikin sanyi ya ce ayya Ummi don Allah bari na duba jikin nata. Ba za ka duba ba wallahi ka fice kawai. Ta ba shi amsa a fusace. Shi ko gaba ɗaya ya gama cika haka ya juya a dole ya fita. Yana fita ya kira ta har kusan sau 8 ba ta ɗaga ba. A falonsa ya zauna cikin damuwa ya rubuta mata text kamar haka. Assalamu alaiki ya sahibul ƙalbi fatan kin tashi lafiya ya jikin? Ya yi sauƙi ko? Ko har yanzu yana ciwo? Don Allah Amrita ki kular min da kanki. Don mu samu ki ware don wallahi na gaji da zaman takura Amrita.
Daga yau zan fara mana shirin komawa. Don in muna ƙasar nan za a kashe ni. Yanzu na zo Ummi ta hana ni shiga Amrita, ya za a yi ni da matata a hana ni ganin ki? Don Allah ki zo gare ni. Wallahi ke kaɗai nake son ji a kusa da ni. Please ki tausaya wa zuciyar Hamma Yusuf ɗinki. Don Allah ki zo gare ni don zuciyata na gasuwa da begenki. Aisha, don Allah ki taho. Dariya sosai Anty Sadiya take yi da ta ga text ɗin, cikin tsokana ta miƙa wa Aisha. Karɓa dai tana duba, ajiye wayar ta cikin taɓe baki. Ita ko Sadiya haɗin wani gari ta dama da madara mai sanyi ta miƙa wa Aisha. Tana gashi shanye shi yanzun, kina shan wannan gaba Yusuf sai ya yi kuka cir da hawaye. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.